A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa musulmai, muna gaisuwa da ziyara, sannan muna gaisuwa ga malamanmu da shehanai da kuma sharifai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yau ga wani sirri nan ma na sake ciro kundin shi. Sirri ne wanda shi ma kamar yadda na bada na sirrin sunan Allah Al-Wahhabu kundin shi. To wannan shi ma kundi ne na ainihin Hasbunallahu wa ni'mal wakilu a haɗe da kafi. Eh, da kwai bayanan shi duka, akwai yanda da kuma yanda ake sarrafa shi duka. Za a ji in an duba duka cikin kundin, za a ga bayanan filla-filla da yanda za a aiki da su gaba ɗaya ko ta wani fanni. Insha Allahu sirri ne mai girman gaske wanda yana nan da yawa a wurin manyan shehanai sun ɓoɓɓoye. Yana da nan da yawa a hannun manyan malamanmu, ba a fitar da shi. To amma saboda almajirai masu neman ilimi da ƙarin sani, na ce bari shi ma in fito da shi saboda 'yan uwa su amfana da shi. Insha Allahu. Sirri ne, babban sirri, za a ga bayanan shi filla-filla kamar yadda na yi bayani. Kamar yadda na faɗa, za a ga bayanan shi filla-filla a rubuce da Larabci. Idan ba za ka iya ganewa ba, sai ka kwafe su a hankali, sai ka kai wa ko malaminka ya ma bayanin su, ko shehinka, ko wani wanda ka san zai iya ma bayani, ya ma bayanin su dalla-dalla. Sirri ne, babban sirri bi iznillahi ta'ala. Duk wanda ya ainihin ɗauke shi ya yi amfani da shi, zai yi mamaki insha Allahu. Za a gan su. Ko wuridin za ka riƙe, ko na wani biyan buƙata ne, ko ma meye ne, wannan dai kundin Hasbunallahu ne wanda yake haɗe da kafi. Sannan za a ga akwai Salatul Fatima ta hanyar jalabin shi. Duka za a ga bayanin a ciki dalla-dalla kamar yadda na aiwatar bi iznillahi ta'ala. Kuma kowane aiki ne a cikin za a yi aiki da shi, to ya zamana an yi sadaka sosai. Ma gefen dafa'i ne, in ma jalabi ne, to a yi sadaka sosai akan aikin. To insha Allahu za a ga fa'idan shi bi iznillahi ta'ala. Kundi ne dai gashi nan na bayar daga ɗan ƙaramin almajirinku Taskar Asirai, masha Allahu. Sai wani lokaci in Allah ya haɗa mu.